Gaskiya soyayya na baki zuciya ta ba jayayya. Komai kike so zan miki matata, guri na san ba yake matata. Kice kaɗai duniya guna, kice farin cikin rayuwa guna. Matar Bahaushe komai take so a yi mata, gidan Bahaushe kwai soyayya, a soyayya ba arziki, soyayya ba a tsiya, sai gaskiya cikin lamari. Soyayya gaskiya ce, komai kike so zan miki, komai kike so zan baki. Burina ki kasance tare da ni. Ni ma ba ni san.
Mizambilu.
Na'am ina.
Ka zama mai haƙuri ga duk sanda aka zo aka gaya maka wata mummunar magana wadda ta ɓata maka rai a zuciyarka, sai ka dinga kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kar ka yadda ka ɗauki hukunci da furcinsa na farko, domin yawancin furcin farko ana yin sa ne bisa rashin dogon tunani. Don haka ka ba mu wanda ya ɓata maka rai dama, domin mai yiwuwa da kansa zai iya baka haƙuri. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙuri haske ne kamar rana. Don haka yana da ƙuna, amma idan ka yi shi ƙarshe kai ne za ka rabauta. Kuma haƙuri ana yin sa a matakin farko, sannan mafificin haƙuri shi ne za ka yi shi kan wanda za ka iya ɗaukan mataki, amma kuma sai kai haƙuri don Allah.
Insha Allah na zan yi ƙoƙari na ga na ɗau wannan nasiha ta ki. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari na ga wannan haƙurin da kika yi min nasiha a kan shi na ƙoƙarta na yi shi a duk inda na samu kaina. Amin ina Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsawaita kwanan ki.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Hajiya.
Malam, me haka? Ya kake wani kira kamar wani dabbobi? Sai ka ce ba san darajar mace ba?
Kuma haƙuri ana yin sa ne a matakin farko, sannan mafificin haƙuri shine ka yi shi akan wanda za ka iya ɗaukan mataki, amma sai ka yi haƙuri don Allah.
A dala bi haƙuri, ba wani abu ba ne. Kuna tafiya ne sai na lura daga wannan jakar waya ku ce ta faɗi, kuma ba ku lura ta faɗi ba. Shi ne na biyo nake muku abu, amma dala idan kiran da ne muku ya ba ku haƙuri da ya ba ku haushi, dala ku yi haƙuri ga wayar. Karba. Sai an jima.
Kin ga ashe ke wayanki ne ma ya faɗi, kin sa ina cewa bawan Allah masifa.
To ya haƙuri ya ci ba.
Kin ga kafin yanzu mu ƙarasa. Ni dai yanzu ina fatan in kin yi tafiyan nan kar ki manta da ni.
Kullum magana ki kenan. Dan zan bar ƙasar nan kamar wacce zan bar duniyar nan. Ai kima kin san ba ni da kamar ki ko? Kuma kin san ko ina na je ma ai muna tare ba ƙawata.
Kin yi alƙawari duk inda kika je za ki ba da labari na mai daɗi.
Sosai.
To shi kenan, mu je yanzu mu ƙarasa gida.
Sadaukarwa idan har ka yi ta, to kai take wa rana sama da wanda ka yi wa sadaukarwa, domin za ka samu farin ciki da walwala a cikin zuciyarka fiye da na zahiri. A duk lokacin da kai kake lissafa rayuwa, ba rayuwa ke lissafa ka ba, to ka fi kwanciyar hankali da jin daɗi. Cinyewa shine a koda yaushe ka kwanta cikin walwala, ba ka da damuwa da komai a cikin rayuwanka. Na rasa iyayena ne bayan na yi aure. Iyayena sun rasu ta hatsarin mota. Kuma ina da lokaci, ina da kuma daman da a kulliyomin ina musu addu'a. To kin gani, bani da wata rayuwa mai daɗi kamar wannan.
Taɓijo. Amma na yi mamaki fa lokaci ɗaya da kika canza a matsayinki na babbar yarinya. Amma ko da yake kaki nan jiya yau kamar wacce baki taɓa haihuwa ba saboda tsabagen ji da kyau da gayu da kike da shi. Ah, ƙawata kenan, Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah, haka ne.
Kuwa kin ga kun yadda aka yi min kwatancen gidanki? Ni fa wallahi ban ma fa yadda fa gidanki ba ne ba, sai da na shigo fa na ganki a cikin gidan fa sannan fa na yadda cewa gidanki ne.
Kin ga kaman gidan ya mun kaɗan ko? Haka ne.
Kusan haka ɗin ne.
Kin san meye matsalar mu mu mata?
Mm-mm.
Bari in gaya miki wani abu. Matsalar mu ta mata a yanzu shine idan har da za ka fahimci abin da kake so, to ba za ka taɓa shan wahalar rayuwa ba. Kuma da mata ba su yi yawan yin faɗa da mijinsu ba.
Gaskiya ne.
Ina so ki san wani abu. Tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa, kuma sukan dawo su shirya. Za ki ga harshe yakan iya cizon haƙori, haƙori yakan iya cizon harshe. Amma kuma sai ki ga daga baya za su dawo su zauna guri ɗaya suke. To haka rayuwa yake. Idan har da mata mun fahimci haka, to da ba za mu taɓa shan wahalar rayuwa ba. Kuma ki sani aure ibada ne ga ƴa mace. Babu wani mutunci a rayuwa da ƴa mace take da shi kaman aure.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina gajiya.
Aisha har ka ce yau ka ɗauko shi.
Ƙwarai kuwa. Ya kan ma naki?
Da su.
Alhamdulillah. Na san yau kan yana damun ki. Baki samu dama kin je kin ɗauko shi a makaranta ba, shi yasa na hanzarta na san yamma ta fara na je Islamiyya na ɗauko shi. Yanzu haka jira na ake, shi yasa nake ta hanzari yanzu in koma in same su.
Ina yini?
Lafiya lau. Hawa. Ngoshi. A je a canja masa kaya, ko? Bye my boy, sai na dawo.
Bari in sa shi a ɗaki sai in zo raka ka.
Har sai kin wani raka ni?
Ai ka sani na saba, dole sai na raka.
Mu je haka. Shikenan, da kin magiya. Musi.
Gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe. Gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe.
Hajiya.
Malam, me haka? Ya kake mana kira kamar wani dabbobi? Sai ka ce baka san darajar mace ba?
Hajiya, ku yi haƙuri da Allah. Ba wani abu ba ne, kinga. Wayar ku ce na ga ta fito, ina jin daga jakar wannan baiwar Allah ta faɗi. Kuma na lura na ga ba ku san ta faɗi ba. Shi ne na biyo nake muku abu, amma da Allah idan kiran da ne muku ya ba ku haƙuri da ya ba ku haushi, da Allah ku yi haƙuri. Ga wayar. Karba. Sai
Ya haka? Ya na ga kin yi tagumi, lafiya?
Kamar shi ne ya taɓa tsintar wayan mu ni da ke ya ba mu ko?
Eh, shi ne.
Wannan yaron dama ɗanku ne ke da shi?
Kin ga. Kin ga wannan? Shi ne mijina. Shi na aura. Kuma har Allah Ubangiji ya azurta mu da ɗa guda ɗaya, wannan ɗan da kika gani. To shi na aura. Kin san lokacin da muka yi aure, ya canza min waya. Daga ƙarshe ma dai ya canza min sim. Baya son na yi waya da kowa. Amma idan har mutum ya kira ni, in ya yaba da hankalin wanda ya kira ni, zai ce in ci gaba da waya da shi. Shi yasa ma kika ga ko kiran ki ban yi ba.
Allah ya kyauta. Tunda haka kika zaɓar wa kanki.
Rabi Rabi.
Ga wannan.
Kin ga. Mai hali baya fasa halinsa. Ke dai har yanzu baki canza halinki ba. Kin ga. Ki bar kuɗinki. Ba na son kuɗinki ba, abin da na nema na rasa a cikin gidan nan. Ba abin da mijina bai wadata ni da shi ba.
Ai shikenan. Dama ai tausayin ki na ji, shi yasa na ɗauko na baki, amma tunda ke ba kya tausayin kanki, ai shikenan.
Kin ga, na fahimci ma cewa ke baki san komai a cikin wannan harkan aure na ba. Saboda haka ki tashi mu shiga daga ciki. Ya kamata a ce in baki labarin abin da ya faru. Tashi mu shiga daga ciki. Akwai maganan da za mu yi.
To shikenan.
Mene ma malam?
Shin me ke faruwa da ni kuma haka? Tunda muka rabu da wannan bawan Allah, kusan kullum sai na yi mafarki makamancin haka. Anya kuwa ba na fara damuwa da shi ba ne? Amma idan kuma damuwa na fara yi da shi, me yasa zan dinga mafarki kullum mara daɗi haka? Ya kamata na fara tambayar kaina wace ce ni, kuma me na fi so a rayuwata? Shin ya kuma zan yi in yi amfani da abin da nake so idan har na gano shi? Na farko dai, ni mace ce mai kuma tarin samari. Saboda Allah ya albarkaci rayuwata, alhamdulillahi. Na kasance mace ce fara ni mai kuma farin jini. Abin da nake so a rayuwata kuma shine aure. A inda zan zama sarauniya, ko da kuwa ni kaɗai ce zan dinga mulkina har cikin raina ba tare da sauran mutane sun yadda ba. Kaga kenan ina so na samu cikakken 'yanci. To idan kuma na samu wannan 'yancin, ya zan yi amfani da shi? Lalle zan yi amfani ne da shi ta hanyar da ta dace. To, a ina ya kamata na karkata tunanina? Shin wa nake so a cikin tarin samarina? A wannan lokacin na yi ƙoƙarin neman inda yake, sai da na yi nasara na samu inda yake. Amma fa ban tashi zuwa ba sai da na shirya tsaf. Na yi ƙoƙarin neman inda yake zama ne da daddare. Wata rana sai na je na same shi da shi da abokin shi suna zaune suna hira.
Haka rayuwa ta koma, mutane ba sa tsoron mutuwa. Mutane imani yayi karanci, an manta za a mutu?
Wani abu ne ya faru, abokina?
Kwarai kuwa. Yanzu fitar da na yi, na je zan yi wani aiki. Sai ga wani bawan Allah ya zo a wata mota da babbar riga kamar mutum arziki, yana wani takama. Sai ya zo ya samu wani mai sai da mai, sai ce mar, "Da Allah zama min fasta ɗaya."
In ka ga mutum a irin wannan fallele mota, ba za ka ɗauka na ɗan iska ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin nan aka zuba masa mai ya tsaya kamar zai ɗauko mota, kuɗi a mota, kawai da ya kikin ɗin mota sai ba ta wuta. To, muka tsaya muna mamaki, wai shikenan zamani ya tafi da imanin mutane?
Kai dai bari kawai, ba a magana kuma ai ka san yadda rayuwa ta zama yanzu. Sai dai addu'a kawai. Amma dai da mamaki da rayuwa ta sai dai
Amu alaikum salam. Lafiya lau.
Lafiya, lafiya.
Da Allah ina son zai yi magana.
Wa ni ko shi?
A'a, kai.
Ni? Ni ko? Ina fatan dai lafiya.
Lafiya ƙalau. Da fatan dai ka gane.
Eh, na gane ki. Ke ce wadda idan aka kira sunanki kike yin saurin fushi. Amma kuma kina da saurin sauka idan har aka baki haƙuri.
Ta yaya aka yi ka san wannan abun alhalin kuma baka san ni ba?
Duk mutumin da yake da saurin fushi yana da saurin sauka. Wannan abun haka yake psychologically, ba wai ni na faɗa ba. Ina fata dai yanzu ba laifi na kuma yi miki ba.
A'a, baka yi laifi ba. Hasali ma, na zo ne na baka haƙuri akan abubuwan da ya faru, kuma akan abubuwan da muka yi maka da ni da ƙawata. Bai dace ba. Shi yasa na zo in baka haƙuri. Da fatan kuma haƙurin nawa zai sami shiga a cikin zuciya.
Ba komai. Shi haƙuri ana yin sa ne dama a lokacin da aka yi fushi. Kuma ana yin shi ne domin samun lada a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Mukan yi fushi har mu faɗa da junanmu idan mun kasa yin haƙuri, wanda daga ƙarshe mukan zamanto mun yi nadama. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku zamto masu haƙuri. Saboda haka babu komai, na riga na yi haƙuri tuntuni kuma na yafe miki. Allah ya ƙara mana haƙuri.
Amin. Haka ne, magana ka gaskiya ne. Amma idan har ba damuwa, ina so in samu namban ka mu dinga gaisawa lokaci bai lokaci.
Ba matsala, wannan ya fi komai sauƙi, sai dai ba a kira na da daddare. Ba wani abu ne dai kawai, wannan tsari na ne.
Ko sunana baka tambaya ba.
Ah, kin ya zarbabi ne. Domin da kin yi shiru zan tambaye ki, domin babu wani namiji mai tunani wanda kwakwalwarsa take aiki da zai tsaya ya magana da ke ya samu irin wannan damar ya bar ki ki tafi da ƙafafunki ba tare da ya nemi ya san sunanki ba. Amma ni da farko suna na Muzammil.
Allah sarki. Ni kuma sunana Hauwa'u.
Hauwa, masha Allah.
Insha Allahu zan kira ka akan lokaci muna gaisawa, kuma insha Allahu zan kiyaye lokacin da zan dinga kiran ka.
To na gode, Allah ya yi mana jagora.
Na gode.
Ba gaida mutan gida.
Daga wannan lokacin muka fara gaisawa a waya har ta kai mun saba da shi. Sannan duk lokacin da ba mu yi hira da shi ba, bani da cikakken kwanciyar hankali. Kwatsam sai wata rana ya daina ɗaga wayata, ya kuma canza wajen zama da daddare. Hakan ya sa wata rana na tashi da kaina, na je da rana har wurin da yake aiki. Ina wayanka? Ba ni wayanka na gani. Me yasa in na kira ka baka ɗagan mun waya? Yanzu idan kai ne wa haka zaka ji daɗi?
Hawwa'u, Mu koma mu yi magana a gefe. Maganar ba za ta yi daɗin yi a bakin titi ba, kuma maganar da za mu yi da ke tana da tsawo.
Ka ce min maganan na da tsawo, kuma har yanzu na ji ka yi shiru.
To gaskiya ni ba zan ce komai ba Hauwa, har sai na ga haƙoranki a waje.
Kaga, ni fa ba fa maganan wasa nake yi ba, da gaske nake yi. Akan me yasa in na kira ka baka ɗagan min waya? Yanzu idan har kai ne wa haka zaka ji daɗi?
Hauwa, ki yi haƙuri. Kin fi ƙarfin haka a gurina. Kuma na yi wannan abun ne domin neman maslaha taki da tawa. Kin ga Hauwa, muna ƙawance da ke. Amma na san cewa dole zumuncinmu zai zo ƙarshe wata rana idan kin yi aure. Ya kai lokacin da idan mun zo muna magana da ke, ba kya sauraron samarinki. Hauwa, a cikin samarinki akwai wanda da yana yawan kamun aiki, amma saboda ke yanzu na lura ya daina kamun aiki. To har yaushe za a ci gaba da haka? Shi yasa na zauna na yi tunani na ga cewa wannan abun bai dace ba. Ya kamata na janye jikina domin na ba wa samarinki dama su ci gaba da zuwa gurinki. Dan kar ki su ce kina musu wulaƙanci. Ai ni kaina fata na in ga ranar da Allah zai kawo min ranar aurenki. Mun sha shagali. Amma ban yi wannan abun dan ranki ya ɓaci ba ne. Amma in ranki ya ɓaci, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wannan ba dalili ba ne ba, kuma wannan ba uzuri ba ne ba. Ni ba ƙawance nake da kai ba. Ni son ka nake yi, kuma kai zan aura. Kaga, idan har baka sona, ka fito fili ka gaya min in san halin da nake ciki. Kawai shine magana. Amma maganar da ka faɗa ba ta baka da wani hujja. To kin ji abin da ya faru.
Tabbas, wanda ya damu da rayuwanka shi ya fi cancanta da ya zama mijinka. Na fahimci cewa kina son mijinki da yawa, amma fa ni har yanzu ban gamsu da abin da kike gaya min ba. Amma idan Allah ya kai mu, zan sake zuwa ki ɗora min daga inda kika tsaya.
Ki dai ƙawata ba ki taɓa canza halinki ba. Mai hali baya fasa halinsa. Kin ga, ci abincin nan tukunna, idan kin gama sannan sai mu ƙarasa sauran magana.
To shi kenan, babu damuwa.
Gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe. Gidan Bahaushe, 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 gidan Bahaushe. Hey, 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 ah, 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 hey. Gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe. Gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe, gidan Bahaushe.
Muna lafiya? Ya aiki? An kammala ko?
An kammala.
To alhamdulillah.
Ko wani kai ko kace ayi ma za a yi, balle kuma
Ai ni na sani, ni na sani wallahi. Sai dai kuma gashi ba ƙaramin canji a jikina, sai dai ina dawo.
Yalla bai, kar ka dame muka san juna.
A'a, to ai gara kaga ka sanarwa da mutum tun kafin ka tafi ko? Godiya nake.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.